أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mana barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana, ya samu a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Muna roƙon Allah kar da ya gajiyar da mu, kar ya ƙosar da mu. A duk mutumin da ya tara al'umma irin ku, to dole sai ya yi haƙuri, kuma sai kun yi haƙuri da shi. Domin rai ne wanda bai wuce guda uku ba, mutum uku ko huɗu kenan suke tafiyar da ma'amalar mutum sama da miliyan 3 ko wani abu makamancin haka. Abin da nake nufi da wannan shine duk duniya ce take kallon mu kuma take kallon abin da muke faɗa, kuma masoya su suke bibiye da kai ba bakiya ba. So kowa yana ƙoƙarin ya ga ya same ka ko ya samu wani ƙarin bayani ko kuma wasu abu makamancin haka. Sai dai a babi na adalci, kamar yadda na sha faɗa shine, kamar yadda nake magana da Hausa, wasu ba sa jin Hausa amma suna jin abin da nake faɗa daidai gwargwado. Wasu kuma kwata-kwata ma ba sa jin Hausar, wasu kuma suna ji sai su riƙa ɗaukar Hausar tawa suna fassara ma waɗanda ba sa jin Hausa. To shine nake mamakin mutum Bahaushe ya fito daga Kebbi ko Sokoto ko Katsina ko Kano ko Jigawa, sai ya kira ka akan Hausar da kai kuma ya ce wai so yake ka ƙara mishi dalla-dalla. To wannan sai in ga kamar nau'i ne na rashin mai da hankali da kuma damuwa da abin da ake faɗa. Allahu a'lamu. Idan kina so ki zamanto a jiki, kullum kina jiki saboda ni'ima, to ga wani haɗi da zan baku, ku je ku gwada ku jaraba. Wannan haɗi in dai kika ci gaba da yin shi, to kullum cikin jikewa kike. Sai dai kawai idan ya zamanto kuma za a samu tasgaro wajen abin da ya shafi ibada, sai a takaita. Amma in dai kika ci gaba da shan wannan, kai ma ka ci gaba da shan wannan, to kullum jikewa, sai dai ka ji ka jike, sai dai kima ki jikin jike, ni'ima tana sauka. Abubuwa ne za a nema kamar haka. Da farko za a samu a farin garin rogo, farin garin rogo wanda ake ɗan wake da shi, fari. Sai a samu gyaɗa soyayya, saboda ko da ke soya ta za a yi. Sannan sai a samu garin dabino, shi ma dabino daka shi za a yi zama gari. Sai a samu a alewa, wata da alewa da ake ce mata alewar mata, kun santa ku. Su wannan haɗa su za a haɗa guri ɗaya. Ita alewar mata za a daka ta, dabino za a daka shi ya zama gari, gyaɗa za a daka ta in an soya ta, aya za a soya ta sama-sama ita ma a daka ta. Sai wannan farin garin ɗan wake. To idan kika haɗa wannan kika daka su sosai suka zama gari sosai, to ba a buƙata a tankaɗe, ba a buƙata a tankaɗe. Wa'annan haɗin yadda za ki haɗa su, ga yadda za ki haɗa su. Wato idan kika haɗa su guri guda suka zama gari, sai ki samu a za ki iya dakawa, za kuma ki iya niƙawa. Ma'ana in suka bushe, tunda busassu ne, za ki iya kaiwa a niƙa miki, za kuma ki iya dakawa da hannunki. To idan kika sha, za ki haɗa wannan, za ki riƙa ɗibar cokali babba kina sha a madara ko a nono. Kullum ki sha cokali ɗaya. Za ki siyo a nan kayayyakin adadinsu wanda ko kin haɗa su ba za su wani lalace da wuri ba. To ya zamanto kina wannan haɗin na gyaɗar mata, a gyaɗa da alewar mata da aya da farin garin rogo na ɗan wake. To idan kika haɗa su da dabino kika haɗa kika dake, sai ki riƙa ɗiba kina sawa a madara ko nono. Madarar in za ki sa ta ruwa ya zamanto gwangwani ɗaya, nono ya zama shi ma yawan shi ya kai gwangwani ɗaya ko ya fi ma haka.
Duk wani ni'ima da kike ji babu, ko kina da sanyi ko baki da shi, ki yi wannan haɗin ki sha mamaki. Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon tsare gidajenmu, ya ba mu ikon a gyara ku da kuma nuna muku abin da shi ne daidai. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi.